Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya himmatu Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Ya himmatu Shehu. Arziki na Allah ne, mai rabansa annabi ne, sirrin abin mun gane yana cikin Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Kai yi lamuni a gare ni, duk abin da na ce kowa ya gane waye hakikanin Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Idan zan yi waƙa, Allah ka saita harshe na, kar na furta ba daidai ba a cikin Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Kai ne abun duba, kai ne abun nema, kai ne a can kuma yau kai ne a nan Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Rikici na zamani kar ya sa na manta ka, komai na kalla in ganka a ciki Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Ka kula da ni sannan Shehu ka yi min sutura, dukkanin bukatu na ka biya siya Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Littafin ka kara mun kar su gane takuna, komai nake so ka ban da kanka ya Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Kowa ya ganni kawai ya ji yana ƙaunata, amma fa san ya zamo so ne cikin Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu kai yi min sutura wacce duka mai duba in ya ganni zai san ina da kwarjinin Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu kai yi min arziki mara yankewa, dan arzikin Shehu Abul Futuhi ya Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu kai yi min dafa irin na Maulana Gibrima mai ƙarfin nan a cikin Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu kai yi min lamunin soyayyar ka irin wacce kai wa Abdulrazaki ya Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu kai yi min lamunin yin yabo a gare ka dan isar mai goron faira Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu ka yi min arzikin mata kirki wacce za ta zo mi tafiya a cikin Shehu.
Ya himmatu Shehu. Ya himmatu Shehu.
Shehu ka sani zunubai na ma suna da yawa, in ka ce a shafe to an gama da su Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu ka sani wasa ma ɗabi'a ta ce, ka cire shi daga cikin tsarin mu ya Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu ka sani bani da himma a duk aiki, to ka bani himma a yayin matu Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu ka sani kaidin mata masifa ne, ka tsare mu daga cikin kaidin siya Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu ka sani gane Allah yana da wuya.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك
Samun irin wannan babu shi sai dai in shi ne ya zo wajen. Duk duniya ba mu da jini irin wannan. Duk duniya ba wanda zai ce ni jikan manzon Allah ne, ni jikan Shehu Tijjani ne, ni jikan Shehu Ibrahim ne, sai wannan da shi da 'ya'yansa. Duk inda ya je to duk wayannan hadarori guda uku suna wajen. Saboda haka mu kyautata ladabi, kyautata ainihin ladabi, sannan kuma mu yi himma a wajen hidima. Wanda yake can ƙarshen masallaci idan ya yi hidima babba ya fi ni da nake zaune a nan ɗin. Wanda yake can ƙarshe, ba ture-ture ne ake samun madadi ba, da soyayya da hidiman nan da shi ne ake samun madadi. Ture-ture kan kila ma in ba don abuwa an san dan soyayya ba ne da laifi ma za ka yi wanda kake turewa. Saboda haka mu kyautata ladabi. Sannan Shuma Naziru ya ce da izinin halifa a tashi a karɓi hadiya, kuma hadiyan a riƙa ba da masu hoton kafuran nan, kar ka ba da mai hoton musulmi. An gane ko? Eh, mai hoton kafurin yana sallah ko da yana jikin aljihunka. Eh, fararen kuɗi kenan. Akwai wanda baya sallah ma a jiki, amma in suka shiga aljihu suna sallah ai, tunda za a yi sallah da su. Eh, fararen mai rawani ka bayar can sadaka maganin musifa, hadiya ba maganin musifa ba ne.
Hadiya madadi take karawa da kuma alkhairi da albarka da jawo wa kanka ainihin kusanci da Allah da kusanci da manzo Allah da kusanci da Shehu Tijjani. Ba mu hidimta mai Shehu Tijjani hannu da hannu ba, ba mu hidimta mai Shehu Ibrahim hannu da hannu ba, amma ga Shehu Ibrahim, ga Shehu Tijjani, ga manzon Allah a cikin mutum guda. Duk abin da kai to yana daidai da kayi ma wa'ancan. Saboda haka mu zage damtse mu hidimta, hidimtawa da kyau. Muna fatan Allah ya ba mu ikon hidimtawa. Ban gana hidimtawa ba ko na gaba su ba sa son hidiman ne. Na ga Maulana Sharif ya ce muna gode wa Allah wanda ya mana baiwa da wannan saduwa da muka yi
في هذه البلدة
a wannan gari namu na Mubi mai albarka.
وكل من حضر معنا اليوم
Duk wanda ya halarci wannan wajen wazifar tamu, Allah ya gafarta masa zunubansa.
غفر له.
Zai samu ceto daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
جئنا زائرين
Maulana Sharif ya ce mun zo ne muna masu ziyara ya zuwa gare ku.
نراعي العهد الذي بيننا
Muna masu kiyaye alkawari, ma'ana mu binciki alkawarin da yake tsakaninmu da ku.
ونعرف أن وجدنا رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه،
Mun sani lalle mun samu mazaje wanda suka gaskata abinda Ubangiji ya yi alkawari da shi, wanda suka gaskata wannan alkawari din.
فمنهم من قضى نحبه
Da yawa wayanda suka samu biyan bukata, da yawa kuma wayanda suke jira.
ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa gaba ɗaya. Ku zuba kawai ku ta tara ku ce za ku irga ku ba yi can daga baya na.
إذن جئنا نجدد هذه الصحبة،
Saboda haka Maulan Sharif ya ce mun zo ne don jaddada wannan abokantaka da yake tsakaninmu.
كل من أوجده الله
Duk wanda Allah ya samar a wannan duniya,
لا بد أن ينتقل،
ba makawa za a wayi gari ya bar wannan duniya din, ya ciru ya koma ga Allah.
وهناك
A can lahira fa akwai gidan daji ne guda biyu kawai, babu gida na uku.
فيه دارين لا ثالث، دار اسمها الجنة ودار اسمها النار.
Gida sunansa aljanna da gida sunansa wuta.
الشيخ التجاني والشيخ إبراهيم وأحباب
Ya ce Maulan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da masoyan Shehu Tijjani da masoyan Shehu Ibrahim sun zaɓi aljanna.
اختاروا الجنة. اللهم اجعلنا معهم
Allah ka sa mu tare da jama'an Shehu Tijjani da jama'an Shehu Ibrahim.
ونسير على خطواتهم
Mu riƙa yin suka bari mu yi ta bin bayansu, kar mu canza, kar mu jirkita abin da muka riƙe na alkawari tsakaninmu da Shehu Tijjani.
لا مبدلين ولا مغيرين. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Maulana Sharif ya ce idan kun lissafe ainihin ni'imomin da Ubangiji ya yi muna, to ba za mu iya lissafe su ba saboda yawansu.
ويقول لموسى:
Allah yana gaya wa Sayyidina Musa alaihi salam,
وذكرهم بأيام الله،
ka tuna ma bayina da kwanuka irin na Allah, wuni irin na Allah.
يعني نعم الله.
Ma'anan wannan ayyamun lahin yana nufin ni'imomin da Allah ya yi, ba awa 24 ba.
ونحن جعلنا الله من بنو آدم الذي كرمهم،
Mu Allah ya sa mu a cikin ‘ya'yan ‘yan Adam wanda Allah ya girmama. Ɗan Adam kawai in Allah kaga ya ganka mutum, ma'ana ya yi ka mutum, to ya gama girmama ka.
فوق هذه جعلنا من أمة سيدنا محمد
A saman wannan ya sa mu a cikin al'ummar shugaban al'umma gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu. Al'ummatai da yawa tun daga kan Annabi Adam har Annabi Isa, amma mu sai Allah ya zaɓa mana mafificin annabawa gaba ɗaya shine annabinmu.
ولكن اختار لنا خير أمة وزاد هذه النعمة،
Allah ya sake ƙara mana ni'ima kan ni'ima,
جعلنا من أصحاب سيدنا
ya samu daga cikin sahabban Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu,
الذي قال: أصحابي
wanda yana cewa sahabbai na, inji Shehu Tijjani,
ليسوا من أصحاب الموقف،
ranar kiyama ba za mu tsaya a taron kiyama inda ake tsayawa ba, mu almajiran Shehu Tijjani, wanda ya ji haushi ya shigo ciki.
بل هم مكتنفون تحت ظل العرش.
Ranar alkiyama duk batijjani yana ƙarƙashin inuwan al'arshi wanda ba inuwa sai wannan inuwar ranar kiyama.
وزاد نعمة جعلنا من أصحاب الشيخ إبراهيم.
Sannan Allah ya sake ƙara mana ni'ima kan ni'ima, ya sa mu a cikin masoya almajiran Shehu Ibrahim,
قال:
wanda Shehu Ibrahim yana cewa
وإن دهش الأقطاب يوما بمشهد مشهد عين الذات حست المراكز.
na Idan kudubai na al'umma, duk kuduban da aka yi tun bayan manzon Allah, ranar kiyama suka kiɗima, suka ruɗe, ina ne ainihin haƙiƙanin zati inda ya yi tajalli, suna binciken haka, duk hadarar da suka zo sai su samu ni ne a zaune akan kujerar. Kowace hadara in suka zo samu ni ne akan kujeran a zaune.
وأطوي لمن قد حبني كل محمل إلى حضرة العليا ولو كنت رامزا.
Maulan Mushe Ibrahim yake cewa ina naɗe ma duk wanda ya so ni, wanda duk ya so ni soyayya irin ta Allah, ma'ana dan Allah ya so ni dan manzo Allah, to zan naɗe masa dukkan daji. In ya nufi Allah ko da da nuni sai ya sadu da Allah kawai.
إذا وجدنا الشيخ إبراهيم
Saboda haka ‘yan uwa, mun samu Shehu Ibrahim, mu ce alhamdulillah.
الدنيا والآخرة.
Duk wanda ya samu Shehu Ibrahim fa ya samu duniya, ya samu lahira.
وجدنا الشيخ التجاني والنبي والخليل.
Mun samu Shehu Tijjani a cikin Shehu Ibrahim, mun samu manzon Allah a cikin Shehu Ibrahim.
إذن كل عباداتنا
Saboda haka duk ibadar da muke yi, sallah, azumi, zakka, hajji da duk ibadu, wannan ibadun muna gode ma Allah ne da ni'imar da Allah ya yi mana.
فهو شكر لله، وراثة محمدية.
Wani gado ne na Annabi Muhammadu.
الذي رجلاه.
Har kafarsa ta kumbura.
فقالت له عائشة: كل هذا التعب يا رسول الله،
Sai tuna Aisha ta ce da shi, ya Rasulullahi, duk wannan wahalar da kake na menene?
والله يقول أنه غفر لك ما تقدم.
Ubangiji yana cewa ya gafarta ma wanda kai da wanda baka yi ba, duk da dama ba ka yi, wanda kai da wanda za ka yi duk da baka taɓa yi ba zunubin.
قال: أفلا أكون عبدا شكورا؟
Manzo Allah sai ya ce, haba Aisha, ba zan zama ni kuma bawa mai gode ma Allah din ba?
نحن
Saboda haka mu Tijjanawa mu Muhammadawa ne, ma'ana madadinmu daga hadarar manzon Allah yake zuwa kai tsaye.
محمد. ربنا محمود،
Ubangijinmu abun godewa ne.
نبينا محمد،
Annabinmu sunan shi Muhammadu, abin yabo ya yi
شيخنا أحمد،
Shehinmu Ahmadu abun tsagowa daga Muhammadu.
ونحن الحمادون،
Mu kuma mu ne Hammaduna, masu yawan gode Allah, mu ce alhamdulillah.
ولواء الحمد يوم القيامة بيد رسول الله.
Tutan hamdallahin liwa'ul hamdi ranar kiyama tana hannun manzon Allah.
قال الشيخ:
Ranar kiyaman nan
لما يتجلى الحق
lokacin da Ubangiji zai yi tajalli ya bayyana, ya hau kujera ta yanke hukunci ma bayi, ya ce wa mutanen duniya halitta gaba ɗaya, kun ta surutu wa da na yi ku a duniya, yau kowa ya yi tsit, ni Allah ni ne zan yi magana kawai.
على كرسي القضاء ويقول: يا أهل الدنيا، تكلمتم كثير واليوم تسكتون، أنا وحدي أتكلم. وأول ما يقول:
Farko abin da Allah zai ce, ina Hammadu masu yawan gode ma Allah ɗin nan?
أين الحمادون؟ قال الشيخ التجاني: كثير من أحبابي
Shehu Tijjani ya ce, da yawa daga masoya na almajirai na sai mu miƙe, ko ba ma ciki? Duk sai mu miƙe. Ya ce Allah ya sa mu a cikin sahabban Shehu Tijjani.
هنا زائرين
Shehu ya ce ba mu zo nan mu don komai ba sai don ziyarar sada zumunci.
لترونا ونروكم.
Don ku ganni na ganku, daga ganin kowa ya samu caji ba sai ka jona ba. Ina kallon duk da ido na farin ciki.
قال صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kallo ɗaya a ainihin fuskan ɗan uwanka mumini da farin ciki ba zai sake kishi ba har abada.
نظرة في وجه أخيك مؤمن بالفرح والسرور
Allah ya sa mu sha da yawa.
بجاه رسول الله.
Alfarmar Annabi Muhammad. Shehu ya ce mun zo ne
جئنا ومعايا مفتاح الشيخ،
muna tare da mabudi na budi mabudi na Shehu Tijjani.
ونعرف أن القلوب التي وجدت
Mun sani zuciyar da muka samu a nan,
إذا تلاقى مع هذا المفتاح
idan ta haɗu da wannan mabudin da na zo da shi, ba abin da zai rage.
لا يبقى شيء. الله يصب الرحمة
Allah ka zubo rahama a garin Mubi gaba ɗayanta.
ويصب رزقه
Allah ka kwaranyo arziki a Mubi da kewayenta gaba ɗaya.
ويصب عافية
Allah ka kwaranyo lafiya da zaman lafiya a Najeriya da Adamawa da Mubi gaba ɗaya.
كل مرض وضيق
Duk wani kunci da rashin lafiya, Allah ka jefa shi nesa, kar ya kusance mu.
رميته بعيدا، ويصلح ذريتكم.
Allah ya gyara zuri'anku dukkanku gaba ɗaya.
القرآن
Alƙur'ani yana gaya Duniya kawai, ko ina duniya kawai aka fuskanta.
فنسوا الله.
Sun manta da Allah 'yan duniyan.
ونسيهم الله.
Shi ma Allah ya yi watsi da su.
أما نحن
Amma mu Tijjanawa, Allah ya keɓance mu, mu ahalin la ilaha illallah.
خصنا الله من أهل
Kullum muna zikiri.
الله يثبتنا.
Allah ya tabbatar da mu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani.
لا بد أن نذكر الله دائما.
Ba makawa muridi ya riƙa yawan zikirin Allah kowane lokaci, ba sai a wazifa ko zikirin juma'a ba.
بلسانه.
Ka riƙa yi da harshenka.
بقلبه.
In ka gaji ma kai ta yi da zuciya.
وسكنات وحركات.
Idan kana gidanka ka riƙa yi, in kana kasuwa ka riƙa yi, in kana ofis ka riƙa yi, in kana tuƙi ka riƙa yi, duk abin da kake kana.
لعلنا نفنى في ذاته.
Ko Allah zai maka baiwa ka narke a cikin zatin Allah din.
ويتم لنا الإيمان.
Idan ka samu ƙarewa a cikin zatin Allah, to sai imanin ka ya cika, ka samu caji full wanda baya sauka.
وهذا مطلب الكبراء.
Wannan shine abun neman manya-manyan waliyai da arifai.
الشيخ التجاني قال:
Shehu Tijjani yana cewa, Abul Abbas radiyallahu anhu,
حقيقة التوحيد
ita haƙiƙan tauhidi da ake magana
غاية لا تدرك.
wani wuri ne mai nisa wanda bawa baya iya riskan shi.
إذا كنت أنت تقول أنك موحد
Idan kai kana ganin wai kai ga kanan bawa kana mai tsarkake Allah, Allah kuma gashi can kwalli ɗaya a wani waje shi kaɗai, Ai kai ma ka zama mushriki, kun zama ku biyu kenan, da kai da shi, kai Allah, kai da Allah kenan.
والله واحد فثم اثنين. إذا لا توحيد إلا لنفسه وبنفسه.
Saboda haka ya za a ya samu tauhidin Sai in ana son a samu tauhidi na hakika, to sai ya zama bawa baya ciki ba bai fita ba kuma. Tauhidin daga zati zuwa zati, kai bawa baka ciki ba kuma baka fita ba, ba ruwanka, kai ba kai ba ne.
وهذا لا مدخل فيها للعبد.
Wannan bawa baya iya shiga ciki.
إنما لا يدرك إلا عن طريق الفناء.
Ba a riskan wannan sai a hanya ta narkewa ko abokantakan wani babban waliyi arifi ya riƙe hannunka.
نحن خصنا الله بالشيخ إبراهيم.
Mu Allah ya ajiye mana gundume mai shehi, halifan Shehu Tijjani, Maulan mu Shehu Ibrahim ya ajiye mana, ya keɓance mu, shi ne jagora
طوى لنا الطريق.
wanda ya daɗe mana hanyoyi ya zuwa ga Allah, ya zuwa hadarar manzon Allah.
الحمد لله.
To saboda haka mu ce alhamdulillah.
لقاؤنا هذا
Wannan gamuwan namu ko da kwana ɗaya ne dai,
إن شاء الله لقاء.
lallai barbara ne, ma'ana an yi caji, an yi garan bawul, duk wata tsatsa na zuciya an gusar da shi.
وزيادة.
Kuma ƙari ne, za a yi ta samun madadi, a yi ta ɗinke ɓaraka, a yi ta samun arziki, a yi ta samun rahama.
ولا بد أن يظهر الله بركته.
Ba makawa Allah zai bayyana albarkan wannan ziyarar nawa a garin Mubi, a cikin 'yan Mubi.
الله بلاء.
Duk wani bala'i da ake ji, Allah ya ɗaukake shi daga Mubi.
الله يرفع منه. ويجعلكم واقفين بباب الله.
Allah ya sanya jama'an Mubi da almajiran mu Tijjanawa da'iman ana tsaye a kofan Allah, kuna masu karkaɗe shirka ga barin Ubangiji.
والله يقول: وما أمروا
Ubangiji yana cewa, Ubangiji bai umurce mu ba sai dan su bauta wa Allah suna masu tsarkake ibada da imani cikakke.
إلا ليعبدوا الله مخلصين والإخلاص صعب في هذا الزمان.
Shi ikhlasi yana da wahala a wannan zamani namu.
وأيسر طريق
Amma mafi sauƙin hanya na samun ikhlasin
اقتداء بخلفاء الشيخ.
koyi da halifofin Shehu Ibrahim.
إذا اقتدينا
Idan muka yi koyi da su, za mu samu ikhlasi.
نجد الإخلاص. صعب الإخلاص.
Ikhlasi yana da wahala.
في رجل ولي.
Akwai wani mutum waliyi ne.
سمع بقوم يسكنون وراءه بأربعة
Ya ji wasu mutane suna zaune a wani ƙauye bai fi kilomita 4 ba ko 5 tsakaninsa da su.
سمع أنهم يعبدون شيئا.
Ya ji an ce suna bauta ma wata bishiya ba Allah ba.
فقال: والله نمشي.
Sai ya ji ya shiri, ya ce zai je ya yanke wannan bishiya don ya musu gargaɗi su koma bautan Allah.
نجاهد حتى يقطع.
Har ya yanke bishiyar.
فلما وصل الشجرة
Da ya iso wajen bishiya,
وجد الشيطان.
sai ya samu shaidan a zaune.
فقال له الشيطان:
Sai shaidan ya ce masa, me yasa kake wahal da kanka?
ماذا تفعل لا تقطع الشجرة
Ba zai yiwu ka yanke wannan bishiyar ba Ya ce sai mun yi kokuwa, shedan din ya fito masa gaban mutum, ya ce sai mun yi dambe, in ka kada ni sannan ka yanke,
حتى نتعافى. إذا غلبتني تقطعها.
in ka rinjaye ni sai ka yanke bishiya.
فلما تعافروا الولي غلبه،
Da suka yi kokuwa, waliyin nan ya ɗauki shedan sama,
ولكن شيطان له تدابير.
amma shedan yana da dubara, waliyin ya ɗauke shi ya damfara shi da ƙasa.
قال له الشيطان:
Sai shedan ya ce masa, na ganka kai ga kanan miskini, ko kuɗin cefa ne ma ba,
أنت ما عندك حتى شيء، لماذا لا ترجع لدارك
me yasa ba za ka yi haƙuri ka bar bishiyar nan ka koma gidanka ba?
في محل كذا
Kullum in ka ɗaga ɗan darduman ka ko ɗan buzunka na sallah,
خذه تجد شيء.
za ka ga ɗan wani rafan kuɗi ka ɗauka.
فلما ذهب
Da ya koma gida,
في غدا أخذه،
gobe da ya buɗe sallayansa sai ya ga rafan 20,000 sai ya ɗauka. Kaga sai shan gaske kenan.
فلما وجد 20,000
Da ya ga 20,000 ne sai ya yi shiru, ya manta da maganar bishiya.
سكت ونسي شجرة. وفي غدا وجد الفلوس فسكت.
Gobe ya ga 20,000 ya yi shiru.
يوم الثالث وجد الفلوس، يوم الرابع ما وجد، فغضب وقال: نمشي نقطعه.
Na uku ya gani ya yi shiru. Na huɗu bai gani ba, sai ya fushi, ya ce wallahi yanzu kan zan je in yanke bishiya. Kila babban bare ne ba.
فلما وصل الشجرة
Da ya iso wajen bishiya
وجد الشيطان
sai ya sake ganin shedan da siffar sannan, ya ce masa,
له كما قلت لك، ما تعافروا أخذه الشيطان حتى
da suka yi kokuwa, shedan sai ya ɗaga shi ya ɗora ƙafansa a kan shi.
هذا الولي حار:
Sai wannan waliyin ya ce mamaki,
كيف غلبتك في أول وثاني؟
jiya na ka da kai, yau kuma ka ka da ni.
قال له الشيطان:
Sai shedan ya ce masa, ai ni shedan ne,
سعيك أول
abin da ya sa ka rinjaye da farko aikinka da ka fito yi na farko, ka fito don Allah ne, shi ya sa ka rinjaye ni.
كان لله، لذلك غلبتني، والثاني لأجل 20،
Na biyu, a'a, ka fito ne don baka ga ramar 20,000 ba, ba don Allah ka fito ba, shi ya sa na rinjaye ka.
لذلك غلبتني. إذن الإخلاص صعب، ولكن إذا اقتدينا بالشيخ
Saboda haka ikilasi yana da wahala, amma idan muka yi koyi da sahabban Shehu za mu samu ikilasi.
نجدها. الله يقبل عليكم
Allah ya yarda da mu gaba ɗaya, Allah ya karɓi ayyukan mu gaba ɗaya, Allah ya kalle mu da ido na lutufi da tausayi da kwaranyo baiwarsa gare mu da kuma zaman mu a tare da zatin Allah na hakika.
ويتقبل منكم وينظركم بعين اللطف وتعطف وإفاضة الفضل والمعية الحقيقية. إذا نظرت إلى الوجوه
Shehu ya ce idan na kalli fuskunan ‘yan uwa muna ganin tambarin salatul fati a fuskan kowa, gashi nan yana kyalkyali.
نرى طابع صلاة الفاتحة،
Mu ce alhamdulillah.
هذا طابعنا
Wannan tambarinmu ne na hadaran Shehu Tijjani.
ونعرف.
Duk wanda aka buga wa in mun kalle shi muna ganin tambarin. Mu ce alhamdulillah.
قال الشيخ
Shehu Tijjani yana cewa akwai wani mala'ika tun ran da annabi ya koma ga Allah, Allah ya halicci mala'ikan ya ajiye a gefen kabarin manzon Allah a kansa.
فيه ملك واقف برأس رسول الله، كل من صلى على النبي
Duk wanda ya yi salati ga manzon Allah, wannan mala'ikan zai ce wa annabi, wane daga kabila kaza a gari kaza ya yi maka salati da kaza ya Rasulallah.
يقول له هذا الملك: فلان من قبيلة كذا في بلد كذا صلى عليك بكذا. أما إذا كان بصلاة
Amma idan salatin da salatul fatihi ne,
يسمعه مباشرة
annabi yana jin salatul fatihi ko daga nan mutu ka tura ta, to annabi yana ji.
ويعرف صاحبه، يعرف اسمه، يعرف قبيلته.
Ya san wanda ya yi, ya san sunan shi, ya san kabilarsa, ya san garinsa.
الله يثبتنا.
A Allah ya tabbatar da mu da ku. Salatul fati kenan handset ne ba lallayin ba. Eh, lallayin ne an kira waya sai an ce wane ne daga gari kaza, amma handset ba daga ka kira ka ce wane ne daga kaza. Na'am.
الذين ليسوا من أهلها
Wanda ba sa cikin salatul fati wai suna cewa wai a bar salatul fati ba ta da kyau.
يقولون لنا أتركوها،
Kai co, su ne ba su da kyau.
وليس كل من يحب
Ba duk wanda yake son ya zama batijjani ne, ba duk wanda yake son ya zama ɗan ɗariƙa ne fa yake zama ba, sai wanda Allah ya zaba.
إلا من اختاره.
In ka ga mutum baya ciki ma abin tausayi ne.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته
Ba duk falalan Allah da rahamarsa ba, in ji Allah,
ما زكى منكم من أحد
ba wanda zai samu tsarkin zuciya ko tsarkin imani ko ɗaya daga cikin ku.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Amma Ubangiji shi yake tsarkake wanda yake so, ya tsamo shi ya saka shi a cikin bayin Allah.
فيه رجل كان يجول عند الأولياء،
Akwai wani mutum yana yawo a wajen waliyai, yana ta karɓan asraransu da ɗariƙunsu.
كلما سمع بولي
Duk In ya ji wani gundume mai wali zai je wajen shi.
يمشي عنده إذا أتى للشيخ التجاني
Har ran nan sai ya zo wajen Shehu Tijjani.
قال له الشيخ التجاني، الشيخ التجاني قال له:
Ya ce da Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce masa,
اترك، لا أعطيك شيء حتى تترك كل ما عندك.
ya zo wajen Shehu Tijjani yana neman ɗariƙa, sai Shehu Tijjani ya ce masa ba zan baka ɗariƙa ta kai komai ma ni ba zan baka ba sai ka je ka bar duk abin da ka karɓa wajen waliyan nan.
قال: كيف وأنا 20 سنة أجمع؟
Sai ce mamakin wannan dattijo, shekara 20 yana yawo kan waliyai, na zo gaban shi ya ce in bar duk abin da na tara.
هذا كيف؟
Yaya za a yi haka?
مرتين هو يمشي للشيخ.
So biyu yana zuwa wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yana gaya masa haka.
في يوم
A wata rana
أخذ ما عنده
sai ya ɗauki abin da yake da shi din na auradai, ya fuskanci Ubangiji, ya ce ya Allah, nuna min mukamin wannan waliyin da yake so in bar duk abin da yake hannuna in karɓi nashi.
فتوجه إلى الله وطلب من الله أن يريه مقام هذا الشيخ. فلما بدأ ذكر غمي عليه، فلما فتح عينيه رأى ذات الشيخ
Da ya fara zikiri sai ya suma. Da ya farka sai ya ga zatin Shehu Tijjani ga ta nan a gabansa dam.
شمالا
Ya kalli hagu ya ga Shehu Tijjani, ya kalli yamma ya ga Shehu Tijjani, ya kalli dama ya ga Shehu Tijjani, ya kalli sama ya ga Shehu Tijjani, ya kalli ƙasa ya ga Shehu Tijjani.
غربا فوقا، كان يقول:
Sai yana cewa ya Shehu, na tuba, na tuba, a yi min rahama, na tuba zuwa ga Allah, na tuba zuwa ga Allah.
أنا تائب لله، تبت لله. في غد ذهب إلى الزاوية،
Gobe sai ya shirya ya tafi zawiyar Shehu Tijjani.
فلما رأوا شيخ من بعيد
Da Shehu ya gan shi daga nesa abun mamaki, sai ya ce ya kaiwa ne, ka ga abin da kake neman ka gani?
قال له: يا فلان، هل رأيت؟ قال: والله رأيت،
Ya ce wallahi Shehu na gani, na gani, ashe kai ne asalin wilayar gaba ɗayanta ma, kai ba waliyi ba ne, kai kai ne wilayar duk wani wali.
رأيت الحمد لله
Saboda haka mu ce alhamdulillah,
على لقاؤنا
alhamdulillah akan haɗuwar da kuka yi da ni da ku muka haɗu tare.
أهل موبي.
Mutanen Mubi an saba da Mubi yanzu, an so juna, muna ƙauna daga Allah da wannan soyayyar da yake tsakaninmu mu zama muna ƙarshen inuwan al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa.
أيوة، تآلفنا، تحاببنا، ونرجو من الله بهذه المحبة أن نكون تحت ظله يوم لا ظل إلا ظله. بارك الله في الجميع.
Allah ya yi wa kowa albarka.
وآخر دعوانا أن الحمد لله.
Ƙarshen addu'armu alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih.
اللهم.
Karamanka a ya Shehi Muhammad.
Malami!
Ga mota, ga mota.
Yawa.
Kowa da ɗan hadimin sai da mu ina shi.
Yana ƙauna daga Allah. Wannan zuwan da ya yi, Allah ya sa ƙari ne a cikinku da zuri'anku duka. A cikin abin da ya bayyana da abin da ya buya duka, Allah ya muku ƙarin alkhairi. Allah ya kiyaye ki, ya kiyaye zuri'anki gaba ɗaya. Ya ce kuma abokantaka ko 'yan uwantaka da yake tsakani ana tare har zuwa aljanna. Allah ya gyara zuri'anki, ya gyara zuri'anku duka. Ai, ya gode da duk hidima da ake, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Amin ya Rabbi.
Niyya kowa.
Akwai addan mu Hawwa ba ta da lafiya, mata addu'a Allah ya ba ta lafiya.
Niyya.
Amin ya Rabbi.
Amin ya alfaida.
Amin ya Sharif.
Amin ya alfaida.
Amin ya
Amin ya Allah.
Amin jikan Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin jinin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Zai leƙa gida ya addu'a, in ya zo sai a zauna, sai a yi addu'a gaba ɗaya. Bismillah, mu je, mu je.
bismillah, La ilaha illallah, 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 la ilaha.
Addu'a, Allah ya ƙara wa baba lafiya, kuma Allah ya saukar da albarka a gidan da zuri'a duka. Amin.
Amin.
Kaɓɓe anniya mon kadi.
Amin. Amin. Wannan jikan Shehu Tijjani, jikan Manzo Allah, jikan Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Alhamdulillah. To a ba da hanya, mu je, mu je jama'a.
Fita sosai don nan ne za.
Da wannan ya je gaba, duk wani
Shi ma Naziru. Saboda alfarmar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin Shehu.
Na ɗauka.
Amin.
Amin ya Shehu.
Amin. Amin.
Amin. Ka ɗauka da man.
Amin. Amin. Amin ya Shehu.
ألا يا رسول الله يا خير مرسل أتيناك من ونرجو. الله فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا مخصوص سر ومخلص.
Taimaka mu gane Allah a ko'ina Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu ka sani dai talauci masifa ne, to ka sa katangar ƙarfe da mu da shi Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu makiya da masoya duk abin ɗaya ne, amma ka yi min dafa'i da makiyan Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu taimaka wa dukan almajiran faira, ka tsare masoyina Al-Mustapha Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shawara gare mu masoya, duk abin da ya zo to mu karɓe shi mu ce ya himmatu Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Ka kula da ni Shehu da dukkan masoya na kamar fatuwan garo shukuranu mai Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Sidi Mustapha ne na Sharu Bala Kofar Mata mai waƙar Nana Fatiha da san Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Shehu dan ma'aikin Allah annabin rahama, duk abin da na roƙa ka biya siya Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Dan Sharu Bala Maulana Abul Inyasi, dan Shehu Al'arabi, dan Fatiha mai Shehu.
Ya himmatu Shehu.
Ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu, ya.
Haa aljanna. Be do'a.
للبلد.
Waɗango wuro do'a.
ولجميع أهل البلد.
Be moɓgal yimɓe wuro.
الله ينزل الرزق.
Allah jippina risku haa wuro ɗo.
والرحمة.
Be hinnaye.
وعافية.
Be njamu.
كل مرض وضيق.
Kala nyawu be ɓilla.
الله يرفعه.
Allah ɓaŋta ɗum.
ويبارك في الجميع.
Allah barkiɗin on pat mon.
بجاه رسول الله.
Barka Nulaaɗo Allah.
جئنا.
Sarifi wari.
معنا مفتاح.
O ɗon wondi be mabuuɗi maɓɓitirgel, wato Sehu Tijjani.
إذا دعينا.
To do'ake.
مع القلوب الذي وجدناه.
Hawtaade e ɓerɗe ɗe o tawi ɗo.
يستجيب الله.
Allah jaaboto.
Allah jaabo du'a.
Allah jaabo do'a meeɗen.
كله يخرج مقدم.
Muqaddam wara. Toye muqaddam ɗo? No ɗo wirno Sehu ɗo ƴama mo ɗo ne. Muqaddam.
Toye arɗo non?
Sehu nane jotta bo ɗo ƴama mo ngam ɗume?
بخير. الحمد لله.
Jooɗa, ta wirnoto, ta wirnoto.
ما شاء الله. ما شاء الله. وهو اسمه
هو اسمه
Abubakar. Sarki Jata Mao Samba.
Amin. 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 Wallahi. Alhamdulillah, Sarifi Zawiya woodi on
Ya Himmatu Shehu.
Ka kula da ni Shehu da dukkan masoyana kamar fatuwan garo shukuranu mai Shehu.
Ya Himmatu Shehu.
Sidi Mustapha ne na Sharu Bala ƙofar mata mai waƙar na Fatiha da san Shehu.
Ya Himmatu Shehu.
Shehu dan ma'aikin Allah annabin rama, duk abin da na roƙa ka biya siya Shehu.
Ya Himmatu Shehu.
Dan Sharu Bala Maulana Abul Inyasi, dan Shehu Al'arabi, dan Fatiha mai Shehu.
Ya Himmatu Shehu.
Ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu, ya himmatu Shehu.
Ya Himmatu Shehu.